Kowane irin matsala da ya damu zuciyanka, ka rasa gun wanda za ka faɗi matsala, to ka faɗa ma Allah matsalan da wannan addu'a, in ji Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Ka roƙi Allah da wannan addu'a: Allahumma qzif fi qalbi raja'ak waqta raja'i amman siwak hatta la arju ahadan ghayrak. Allahumma wa ma da'ufat anhu quwwati wa qasura anhu amali wa lam tantahi ilayhi raghbati wa lam yablughu mas'alati wa lam yajri ala lisani mimma a'taita ahadan min al-awwalin wal akhirin min al-yaqin, fa khussani bihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ka faɗa ma Allah da wannan mas'alan, ka jira ijaban Allah cikin gaggawa, Allah zai amsa maka bukatanka. Wannan addu'a ne daga cikin addu'o'in Sayyidina Ali. Zan fassara: ya Allah, ka jefa kwaɗayinka a cikin zuciyana. Ya Allah, ka yanke damuwa a gurin wani idan ba kai ba. Ya Allah, ma'ana kar ka sa damuwa tsakanina da wani idan ba gurinka ba. Ya Allah, kar ka sa in roki kowa in ba kai ba. Ya Allah, abin da ƙarfina ya gaza, aikina ya kasa, kwaɗayina bai isa zuwa gare shi ba, roƙona bai ambace shi ba, harcena bai faɗe shi ba, daga cikin abin da ka ba wa mutanen farko da ƙarshe na daga yaƙini da amsa addu'a, to ni ma ka ba ni wannan abin ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. To mu ma ya Allah ka ba mu ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Kuma duk wanda yayi, ni ma ina roƙon yayi min addu'a. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.